Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, Farfesa Mahmud Yakubu, ya tabbatar da cewar wa'adinsa na zama shugaban hukumar zai zo ƙarshe a ƙarshen wannan shekara ta 2025. Inda wasu masana suka fara kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya san irin waɗanda zai naɗa shugabancin wannan hukuma domin gudun kada a yi kitso da ƙwarƙwata.
Su tabbata wanda shugaban ƙasa zai kawo musu a matsayin wanda zai naɗa shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa ba ɗan siyasa ba ne, ba ɗan kowace jam'iyya ba ne, ba kuma ya goyon bayan shugaban ƙasa ko wani ɗan siyasa. Wannan zai sa a iya samun ingantacce ko kuma sahihin zaɓe a Najeriya.
A daidai lokacin da jami'o'in Najeriya suka ɗamfari da bawa 'yan siyasa da ɗaiɗaikun mutane lambar yabo ko digirin girmamawa, tsohon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, Farfesa Attahir Jega, ya ce da yawa daga cikin irin waɗanda ake ba wannan lambar yabo jahilai ne marasa ilimi, wanda kuma ba a neman nagartarsa sai don wasu dalilai na siyasa.
Leadership ta ce babu gwamnan da ya fi shi ta arewacin Najeriya. Yanzu gobe Vanguard ta ce babu gwamnan da ya fi shi a dukkanin Najeriya. Idan ka kalli me muka tara a education da me muka yi, shine za ka yi da cewa cancanta ce ta sa aka ba Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
An fara jan zare tsakanin ahalin siyasar APC yankin karamar hukumar birni tsakanin mutanen Fa'iza Alfindiki da na Adamu Muktar unguwar Gini, inda wasu ke ganin yana da alaka da neman kujerar majalisar tarayya da suke yi tsakani.
Yanzu kamar waɗannan yaran da suka to suke ta wani tallan wani waye wani unguwar Gini, wallahi ni a tunani na ma unguwar Gini irin sabon civil defense ɗin nan ne ko kuma wani custom can da nake ganin sa a bayan Ganduje da katon ID card ɗinsa tun daga ƙirji har nan wajen cibiya. Ni na zaci wannan aikin kurin aka ɗauke shi, wai ashe ɗan siyasa ne.
Muna tafa da wasu al'amuran siyasar jihar Kano.
Mai girma Sanata Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso ya kirawo Kawu, ya bashi kujera, ya ce a zaɓe shi, ya yi duk wani umarni da komai da komai. Yau Kawu ya zama sanata, amma wannan mutumin da ya taimake shi, shi ya juyo yake cin dunduniya, yake wa habaici, yake wulakantawa. To in Allah ya da ya ci taliyar ƙarshe.
Ka gaya wa kowa na faɗa na ƙara faɗa, banda darajar su Kawu Sumaila sun shigo Kwankwasiya, na rantse da girman Allah Kwankwasiya ba inda za ta. Kuma ba mu taɓa sanin local champion ba ne wannan jagoran nasu sai da muka shigo cikin su.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, Farfesa Mahmud Yakubu, ya tabbatar da cewar wa'adinsa na shugabancin hukumar zaɓen Najeriya zai zo ƙarshe ne a ƙarshen wannan shekara da muke ciki. Farfesa Mahmud Yakubu ya bayyana haka ne a lokacin da yake jawabi ga takwarorinsa a babban taron ƙungiyar ECOWAS na hukumar zaɓe, wato ECONEC, a birnin Banjul na ƙasar Gambia a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Ya bayyana cewar wannan shine karo na ƙarshe da zai bayyana a taron ECONEC a matsayin shugaban hukumar zaɓen Najeriya, wanda ke nuna ƙarshen wa'adinsa na biyu ya zo ƙarshe. Farfesa Yakubu, wanda ya riƙe mukamin shugaban hukumar zaɓe INEC tun a ranar 9 ga watan Nuwambar shekarar 2015. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya naɗa shi a wa'adin farko na shekaru 5, wanda daga baya aka sake sabunta shi na wasu shekaru 5. Ya jagoranci zaɓukan shekarar 2019 da kuma zaɓen shekarar 2023 mai cike da cece kuce. A jawabinsa a wurin taron, Farfesa Yakubu ya bayyana jin daɗinsa da goyon baya da haɗin gwiwa takwarorinsa suka bashi na ƙungiyar ECOWAS, inda ya jaddada muhimmancin tabbatar da ingancin zaɓe da kuma samar da haɗin kan yankin. Ya kuma yi kira da a ci gaba da yin haɗin gwiwa tsakanin hukumomin gudanar da zaɓe a yammacin Afirka domin ƙarfafa dimokuraɗiyya a wannan yanki. Wannan jawabi na Mahmud Yakubu ya zo ne kwanaki kaɗan bayan jita-jitar da ake yadawa a yanar gizo cewar shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya tsige shi daga mukaminsa. Nan take fadar shugaban ƙasar ta fitar da sanarwar musanta wannan jita-jita. Wannan ta sanya masu fashin baki irin su Comrade Al-Amin Albarra ya ce a yanzu abin da Najeriya take buƙata shine nagartaccen shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta, inda ya ce adalci ne kawai zai tabbatar da zaɓen shekarar 2027 ya zama mai nagarta ga al'ummar Najeriya.
Kira ga 'yan majalisar dattawan Najeriya da kuma 'yan majalisar wakilai na Najeriya sakamakon Karewar wa'adin shugaban hukumar zaɓe da yake tahowa a wannan shekara da muke ciki, Profesa Mahmud Yakubu, to akwai buƙatar lallai su sanya ido sosai wajen ganin turo musu sunan wanda shugaban ƙasa zai naɗa a matsayin shugaban hukumar zaɓe. Wannan akwai buƙatar su sa ido sosai ganin cewa ba a lallaɓo kura da fatar akuya ba. Su tabbata wanda shugaban ƙasa zai zaɓo a matsayin wanda zai naɗa shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa, su tabbata ba shi da alaƙa ta siyasa da kowace iriyar jam'iyya da kuma kowane irin ɗan siyasa, musamman shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, domin alƙalima sun nuna cewa galibi 'yan siyasar Najeriya suna bin haramtattun hanyoyi wajen baiwa kansu nasara.
Amma kana tunanin ita gwamnatin tarayya tana da kusanci da wani wanda ake tunanin za a naɗa ne a matsayin shugaban hukumar zaɓen na ƙasa?
Eh, kasan yawanci a Najeriya 'yan siyasa ba sa mutunta doka da oda, suna bin waɗansu haramtattun hanyoyi ko wata sanayya ko wani abu da suke yi na karya doka wajen ganin sun baiwa kansu nasara ko sun samu nasara ko ta kowace iriyar hanya. Wannan ba dimokuraɗiyya ba ce. Wannan yasa muke kira ga su 'yan majalisar dattawan Najeriya da 'yan majalisar wakilan Najeriya, lallai su sa ido sosai, su tabbata wanda shugaban ƙasa zai kawo musu a matsayin wanda zai naɗa shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa ba ɗan siyasa ba ne, ba ɗan kowace jam'iyya ba ne, ba kuma ya goyon bayan shugaban ƙasa ko wani ɗan siyasa. Wannan zai sa a iya samun ingantacce ko kuma sahihin zaɓe a Najeriya. Amma akasin haka, to gaskiya za a ci gaba da mai da hannun agogo baya, za a ci gaba da cutar da demokuraɗiyya, wanda kuma kullum abin da muke yaƙi da shi kenan. Wannan shine kira a gare mu ga su sanatoci da kuma 'yan majalisar wakilan Najeriya. Shi kansa shugaban ƙasa akwai buƙatar ya girmama doka da oda wajen zaɓo wanda zai naɗa a matsayin shugaban hukumar zaɓe, domin doka ta haramta naɗa kowane irin ɗan siyasa a matsayin shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa.
Comrade Al'amin Albara kenan, wani masanin harkokin siyasa da al'amuran yau da kullum. To sai da kuma wannan na faruwa a lokacin da ake ci gaba da ƙoƙarin samar da daidaito tsakanin ahalin siyasar jam'iyyar APC da suke ganin ba ta yi musu daɗi a ƙarƙashin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, wanda a yanzu an bayyana cewar jam'iyyar SDP na daga cikin jam'iyyun da ake zaton za ta karɓi manyan baƙi domin tabbatar da yakar APC a kakar zaɓe mai zuwa. Matashi na fi Usamatu Kwagga na daga cikin matasan da suke ganin matuƙar aka sami haɗin kai tsakanin ahalin gaggan siyasa da ake da su a wannan ƙasa, za su iya ganin bayan jam'iyyar APC.
Abin da nake so al'ummar arewacin Najeriya mu fahimta shine dole ne a ajiye bambancin jam'iyya. Yanzu fa ba wai maganar jam'iyya muke ba, maganar arewa muke yi. Kowa ya san cewa bana goyon bayan 'yan Rufa'i na ɗauko wannan jam'iyyar ta SDP da ya yi. To amma duba da yanayi da ake fuskanta na yadda Tinubu yake nuna cewa wannan mulkin nashi do or die ne, to gaskiyar lamari dole duk ɗan arewa, in dai arewa ce a gabanka, ka ajiye bambancin jam'iyya, mu zo mu haɗa kai kamar yadda a lokacin 2015 muka zo muka ajiye bambancin jam'iyya muka karya Jonathan. Wannan ma ya zama na dole a zo a ajiye bambancin jam'iyya. Yanzu ka dubi wannan santa ta wannan ɗin nan ta CNG ɗin nan da aka yi, a ce a kaf jihohin kudu, a Lagos akwai 60 da wani abu, a kaf jihohin kudu an yi, amma a arewa babu, ba jihar da aka yi. Kuma ka dubi yadda yake duk wani political appointment na Bola Tinubu, za a ga yadda yake sa rai, yake nuna kabilanci, ana nuna mana tribalism a arewacin Najeriya. To dole ne mu zo mu zauna da malamanmu da sarakunanmu da manyan 'yan siyasar mu. Ina jan hankalinku, duk wanda suke da kwaɗayi a cikin wannan tsarin, a ajiye maganar kwaɗayi, ku ajiye maganar wai kuna da mukamai a gwamnatin Bola Tinubu. Ina kira ga har wanda suke a gindin nashi suke da mukamai, ina kira ga irin su Dr. Abdullahi Umar Ganduje, irin su Nuhu Ribadu, wanda dai duk arewacin Najeriya an san wannan mutum biyu su ne suke da ƙarfi a gurin Bola Tinubu. To ina kira gare ku, manufofin Bola Ahmed Tinubu ba masu kyau ba ne, ba masu amfani ba ne, manufofi ne na karya arewa, na ɗaga Lagos ta zama ƙasa mai zaman kanta, na karya arewacin Najeriya. Yanzu ka dubi wahalhalun da muke fama da su a arewacin Najeriya. Yau tun da aka zaɓi Bola Ahmed Tinubu bai zo arewa ba ko sau ɗaya. Yanzu ka duba mace-macen da aka yi, aka yi mana gobara a jihar Jigawa, a garin Majiya. Bola Tinubu bai taka ya zo mana jaje ba. Ka dubi mace-macen da aka yi. Baba gwamnan jihar Jigawa ta rasu, babban ɗansa ya rasu, bai zo masa gaisuwa ba. Ka dubi mahaifiyar gwamnan Katsina Ta rasu, bai je gaisuwa ba. Duk wasu abubuwa da aka yi sai dai haɗa fitintunu na gwara kan arewa. To ni ina kira ga 'yan arewa, wannan Sanata Barau Jibrin ɗin nan, ku ajiye son zuciyarku. Wannan Senate ɗin nan kuna da power. A Senate ɗinmu mu muke da majority, a House of Rep mu muke da majority. Saboda haka ku ajiye bambancin jam'iyya, ku ajiye bambancin ra'ayi, ku ajiye kwaɗayin da yake, ku ajiye kwaɗayin duniya da kuka sa a gaba.
Nafi Usamatu Kagga kenan, guda daga cikin ahalin siyasa a wannan ƙasa. Sai dai kuma a daidai lokacin da a yanzu lambar yabo da digirin girmamawa bisa al'ada da jami'o'i ke bawa wasu daga cikin nagartattun mutane, darajarsa ta fara zagonyewa a idanun duniya. Ko da a baya-bayan nan shugaban Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto, Farfesa Attahir Jega, ya ce jami'o'in Najeriya na bayar da shaidar lambar yabo ga jahilan mutane ba tare da cancanta ba, wanda hakan ya kawo koma baya ta fannin nagartar ilimi ga waɗanda ake ba wannan lambar yabo. Da yawa daga cikin al'umma na ganin 'yan siyasa ne ke amfani da ƙarfinsu da na tattalin arzikinsu wajen cin karensu babu babbaka domin ba su digirin girmamawar da a yanzu ake ganin nagartarsa na ci gaba da zagonyewa. Cikin waɗancan kalamai na Jega, ya bayyana haka ne a lokacin da yake jawabi a taron lakca karo na 14 da ake gudanarwa a buɗaɗɗiyar jami'an Najeriya, wato NOUN, da ke gudana a babban birnin tarayya Abuja. Jega ya ce makasudin taron shine ƙarfafawa da kuma zaburar da ɗalibai da ma'aikata domin tabbatar da samar da ingantaccen ilimi da kuma yaba waɗanda suka cancanta da kuma ƙarfafa waɗanda ake ganin nan gaba za su iya zama wasu a Najeriya. To amma kamar yadda aka sani dai a Kano, wannan lambar yabo ya zama mizanin da ake auna irin ayyukan da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ke yi tun bayan zaɓarsa da aka yi. A baya-bayan nan dai jaridar Leadership ta karrama shi a matsayin gwamnan da ya fi dukkanin takwarorinsa kecere ni wajen ayyukan ci gaba a shekarar 2024, wanda lambar yabon ta zo ne a gabar da gwamnan ke ci gaba da bujiro da ayyukan ci gaba. Wasu rahotanni ma sun nuna a ranar Asabar ɗin nan gwamnan zai sake karɓar wata lambar yaban daga jaridar The Vanguard, wadda ake ganin gwamna Abba Kabir Yusuf ya fi kowane gwamnan ayyukan raya ƙasa da ƙoƙarin sassauta nauyin bashin da gwamnatin ta gada. Sai dai wannan lambar yabo da gwamnan ke karɓa na shan cari daga abokanan hamayyar siyasar jam'iyyar NNPP, wanda ta sanya mataimaki na musamman ga gwamna kan yada labarai Ibrahim Mu'azzam Sanata ya zo da rigar silke.
Lambar girma da ake ba Injiniya Abba Kabiru Yusuf a kowane sasanni na duniya, ba abin da zamu ce sai godiya ga Allah. Leadership ta ce babu gwamnan da ya fi shi da arewacin Najeriya. Yanzu gobe Vanguard ta ce babu gwamnan da ya fi shi a dukkanin Najeriya. Idan ka kalli me muka tara a education da me muka yi, shine za ka yi da cewa cancanta ce ta sa aka ba Injiniya Abba Kabiru Yusuf wannan lambar yabo. Sanda muka zo Abdullahi Ganduje, mun samu ɗalibai 4,700,000 wanda suke zaune a ƙasa, filayen makarantu an yayyanka su, an gididdiba su, an gidajen shiga. Injiniya Abba Kabiru Yusuf sai da ya yi aji guda 1,000 a shekara guda. Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya zo ya samu ƙarin albashi na malaman su, an yi watsi da su, sai da muka samu miliyan 300 a cikin wannan. Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya zo ya samu malamai yan BESDA, sai da ya ɗauki mutum 1,623 aiki. Injiniya Abba Kabiru Yusuf sai da ya gabatar da uniform da riga da takalmi da littafi da jaka da duk gabaki ɗaya ɗaliban makarantun.
Amma wai me yasa komai sai kun siyasantar da shi, musamman ɓangaren ilimi, wanda ake gani gwamna ma fa na baya har professor an bashi?
To ai shine abin da nake so in gaya maka, wannan makiya ne ma da wanda suke adawa. Idan Remi Tinubu za ta ga abin da muka yi, ta ba da littafi na mutum 110,000. Idan Donald Duke zai zo Kano ya kalli abin da aka ce, ya ce wannan shine rebirth of the education, not only in Kano, in the all part of the country. Wato naƙuda aka yi ta ilimi, Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya haife shi a gabaki ɗaya arewacin Najeriya, ba ma wai iya Najeriya kaɗai ba. Sai yasa muke gaya masu adawa irin su Kawu Sumaila, yana cewa zai rigiman nan, kuma har yanzu yana sama da jahula. Kawu, ɗan rigiman nan kake nufi, a fara mana.
Akwai shirya ne ko yaya?
A'a, Kawu yana zama da azumi yana kwatance abin da yake kira tafsiri, yana tunanin shi malami ne. Amma abin da yasa nake so in gaya wa Kawu shine dukkanin alfarmar da ke cikin wannan jahula ita ce ta yi masa. Kawu ya tsaya da kafar sai nemi tasa takara kafin ya fara nuna mana yatsa.
Amma Allah ne yake bada mulki ko kuma Kwankwasiya ja ce take bada mulki?
Allah ne yake bada mulki. Kawu ya shigo ino mu, mun zama sila na samun mulki. Amma yau kujerar Barau Jibrin ta fi mana amfani akan ta Kawu Sumaila, domin Barau Jibrin yan Kwankwasiya suna zuwa suna wankarsa su samu jari su dawo gida. Amma Kawu, ni na je ofis ɗinsa, Yusuf Baba Wafa ya je ofis ɗinsa, ya ganni da jan hula ya kore ni, ya shigar da Yusuf Baba Wafa. Wannan wace irin ƙiyayya ce mai jan hula ta yi masa?
Ibrahim Mu'azzam Sanata kenan, mataimaki na musamman ga gwamna kan yada labarai.
Sai dai kuma wannan na faruwa a lokacin da ake ci gaba da karan batta tsakanin ahalin siyasar gidan Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila da wasu daga cikin ahalin siyasar NNPP Kwankwasiyya. Inda shugaban ƙungiyar NNPP Media Forum Abba Gida Gida, wato dai Nura Bakonkwashe, ya zo da wannan martani.
Na yi mamaki ƙwarai da gaske. So da yawa zan ji Kawu Sumaila ya shigo kafafen yaɗa labarai yana surutu, yana ta tada jijiyar wuya, yana yin abubuwa waɗanda kai daga ji ka san ko ba ƙauye ko kuma jahili wanda bai je makaranta ba shi ya kamata ya wannan abin. Abin da ake yi a matsayinsa na sanata, ya koma majalisa, ya tashi ya miƙe a gaban waɗannan mutane. Akwai tsofaffin gwamnoni, akwai tsofaffin ministoci, akwai waɗanda suka riƙe ma'aikatu na gwamnati manya. Ya tashi ya kawo ƙudiri wanda zai taimaki yankinsa, amma ba ya zo ya bige da habaice-habaice ba da shagube da zantuttuka na banza waɗanda ba za su kai shi ga inda ya nufa ba.
Wai babu damar yayi magana sai kawai ku ce da ku yake, me yasa kuke haka?
Wato idan ka kalli abubuwan, shi sa yara suke mai kira ga sanata rigirgi ko kuma sanatar gidan rediyo. Wato Kawu Sumaila, ina mamaki wato na ga mutum kamar irin Kawu Sumaila yana irin waɗannan abubuwa. Mutum ne wanda idan ka kalle shi ya ƙoshi da abinci. Duk mutumin da aka taimaka ya kamata ya kalli wanda ya taimake shi, ya yaba masa, ya kuma yi masa biyayya, ya yi duk abin da ya kamata, amma ba wanda ya yaƙe ka ba. Kai, Kawu Sumailan nan fa a lokacin Ganduje, Ganduje ya hana shi mukami, ya hana shi komai. Aka zo aka yi zaɓe na primary election, Kabiru ga ya ninka shi ƙuri'u miliyan 1 da wani abu. A gidan gwamnati aka yi. Kawun nan sai da jinin jikinsa ya ƙare, aka kai shi asibiti yake neman mutuwa, da addu'a da komai Allah ya dawo da lafiyarsa. Amma da ya tashi, duk duniya ba abin da Kawu ya fi so illa ya zama gwamna ko kuma ya zama sanata. Mai girma Sanata Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso ya kirawo Kawu, ya ba shi kujera, ya ce a zaɓe shi, ya yi duk wani umarni da komai da komai. Yau Kawu ya zama sanata, amma wannan mutumin da ya taimake shi shi ya juyo yake cin dunduniya, yake wa habaici, yake wulakantawa. To in Allah ya da ya ci taliyar ƙarshe.
Amma ba da taimakon ku aka kawo yankin Kano ta Kudun ba ma kuma darajar shi Sanata Kawu Sumaila.
Malam, magana ce ta ƙarerai kawai da shifcin gizo, ka ce ma bai taɓa yin karatu ba.
Sai dai Nura Bakonkwashe yana barin fagen muka karɓi bakuncin Sani Tangadala, guda daga cikin ahalin siyasar gidan Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila. Ya zo jaddada kalaman martani ga ahalin Kwankwasawa da suke zinɗe ga Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumailan.
Ita ka san harkar Kwankwasiya, duk wanda yake yin ta, in dai ɗanta ne ko kuma wanda ya barta, ita Kwankwasiya tsarinta ba a gaya mata gaskiya kuma ba ta laifi. Ita Kwankwasiya kawai duk abin da aka yi a Kwankwasiya daidai aka yi, kuma ba a faɗar gaskiya. Shi yasa ma tun a farko suke ta samun matsaloli da mutane masu mutunci da mutuntaka, masu mutunta juna. To saboda haka ni ban ga abin cece ku ce ba. Kawu Sumaila mun yi taro ranar da zai raba babura guda 150 ga 'ya'yan talakawan Kano ta Kudu. Yayi bayanai yanda aka ci zaɓuɓɓuka da yanda aka sha wahala aka ci zaɓe da yanda ƙuri'ar ta kasance da yanda aka ciyo zaɓuɓɓukan. Yana ba da reference ne da waɗanda suke cewa Kawu bai taimaki tsarin nan ba, Kawu ba ya yi butulci, Kawu ya yi kaza. Yake ba da reference da irin yanda aka ciyo zaɓen da yanda aka ci zaɓen Kano ta Kudun da yanda ƙuri'ar take. To shine abin da zaka ga jami'an gwamnati sun fito suna ta maganganu, suna ta baƙaƙen maganganu. To idan za su yi so 1000, muna da yaran da za su yi so 10,000. Ba ma tsoron wata Kwankwasiya. Kwankwasiya shiriri ta in banda mun shigo cikin ta ma Kwankwasiya za su ci wani zaɓe ne? Ka gaya wa kowa, na faɗa na ƙara faɗa, banda darajar su Kawu Sumaila sun shigo Kwankwasiya, na rantse da girman Allah Kwankwasiya ba inda za ta. Kuma ba mu taɓa sanin local champion ba ne wannan jagoran nasu sai da muka shigo cikin su. Ba mu taɓa sanin ba su san maya ake cin zaɓe a tare zaɓe ba, wallahi azim sai da muka shigo cikin su. Kuma duk wani abu da suke faɗa wai Kawu zai koma APC, Kawu zai yi kaza, gaskiya ce. Dama kowa ya san Kawu shi akan gaskiya, ko a gaban waye sai ya faɗi gaskiya, domin ranar alkiyama ba Kwankwaso za a tambaya ba, Kawu za a tambaya. Saboda haka ba wani zancen da ba za a fito a faɗi gaskiya ba. In an ga rashin daidai sai an fito an faɗa. Mu wannan dama tsarin a haka muke. Kuma zancen Kawu zai koma APC, in ma ya koma APC raddai, in ma ya koma APC menene? APC jam'iyyar Kawu ce. Duk ɗan da ya kwana ya tashi a jihar Kano a bakin Kawu Sumaila ya ji sunan jam'iyyar ma ita kanta APC da aka kafa ta. To me a ciki? Wani sabon abu ne koma wata jam'iyya? Waye baya koma wata jam'iyyar? Idan Kawu ne zai koma jam'iyyar APC, Allah ka raya mu. Masu son shiga APC ai suna da yawa. In masu cewa Kawu in ma ya koma APC ne, to in ya koma menene a ciki? Harkar nan ya kamata a san da mutuntaka da mutunci a tsarin nan. Amma mutane kullum Kullum burin su wai Kawu yayi butulci, wai an taimake shi ya zama sanata. So nawa Kawu yayi rep ne? Rep so nawa yayi sanata? Dama Allah ya rubuta sai yayi. Akwai wanda ya isa ya hana shi ya zama sanata ne? Kwankwasiya da kuke cewa wai ku kuka sa, ƙarya kuke yi. Banda mun zo ma kun isa ku ciyo zaɓen, banda muna tare da ku kun isa a karɓo zaɓen a kotu. Rababbu, ba ku san komai ba, amma kullum wayannan yaran su Alajiji na goda, kullum wayannan yaran su Alajiji na goda, kawai saboda su karɓa karɓa, su je nan su karɓa, su je nan su karɓa. Kuma in sun karɓa ma ba za ka taɓa ganin karɓar abun wani muhimmancin abun a tare da su ba ko wayanda suke tare da su. Kullum ku su yaran su Alajiji na goda, ku sai dai an yi rigima, sai an yi kaza, kuma ba wanda ba kwa zuwa ku karɓa a hannunsa.
Sani Tangadala kenan daga NNPP a nan Kano. To don kuma mu karkare shirin da wasu kalamai da Aliyu Salisu Kolo ya zo da su, musamman kan takun sakar da ta kunno a siyasar yankin karamar hukumar birni. Inda ya ce a wannan gaba dole ne ya kai martani ga waɗanda suke taɓa Jindillahi, wato dai Honorable Faiz Alfindiki.
Duk wannan dambaruwar da ake a karamar hukumar birni wai kan wasu wa'annan sababbin wa'annan 'yan siyasar duk da suka fito, ni wallahi abin da yake bani mamaki, muna so fa mu gaya wa al'ummar jihar Kano, ita fa siyasa sai dan siyasa, siyasa sai wannan ita so tun daga ƙasa har sama yake kuma yin siyasa, kuma yake ƙara duka ko ta ko ina, kuma yake da ra'ayi, yake da aƙida. Yanzu a karamar hukumar birni 2027 idan ka hana Fa'iz Alfindiki ticket, wa kake ganin zaka ɗauka ka ba? Yanzu kamar wa'annan yaran da suka to suke ta wani tallan wani waye wani unguwar gini, wallahi ni a tunani na ma unguwar gini irin sabon civic defense ɗin nan ne ko kuma wani kwastam can da nake ganin sa a bayan Ganduje da katon ID card ɗinsa tun daga ƙirji har nan wajen cibiya. Ni na zaci wannan aikin kurin aka ɗauke shi, wai ashe ɗan siyasa ne. To irin wannan siyasar ya za a zo ake ɗiba wa'annan ba su san ma mecece siyasa ba, kurin mutane yara saboda ɗan abun duniya ake ɗebo ku kuna amfani da wannan abubuwan kuna tallan su.
Amma kuma in haka ne, mai jiya ta yi bare yau, dan kun shugabancin karamar hukumar kawai fa media kuka sani, harkokin kuma a media kuke.
To ai ka je ka tambayi Fa'iz, duk wannan yake siyasa sama da shekara 25 30 ya san Fa'iz Alfindiki dan siyasa ne. Domin haka mu matasan jam'iyyar APC muke kira da uwar jam'iyya ta ƙasa da ta jiha, 2027 babu wanda ya kamata i dace a ɗauki tiket ɗin Kano Municipal na majalisar tarayya a bashi in ba Fa'iz Alfindiki ba, domin shine in ka bashi kafin ƙarfe 11 in Allah da Kano Municipal an ci zaɓe successful. Domin Fa'izu ba matsoraci ba ne, kowa ya san Fa'izu Alfindiki ƙwararren ɗan siyasa ne mai kare duka, mai kuma kifar da 'yan adawa ko ta wanne ɓangare. To domin haka irin waɗannan siyasar da yanzu ake so a lalata siyasa, mutum kurin shikenan bai san komai a siyasa ba, saboda ya je Abuja ko ya je wani guri ya rungumo kuɗi, kurin sai ito ina watsa mutane wa ana sewa na sewa ne. To mu al'ummar jihar Kano na jam'iyyar APC, siyasa sai ɗan siyasa. 2027 tiket ɗin Kano Municipal na majalisar tarayya na Jindillahi ne Fa'iza Alfindiki, kurin kus babu hamayya.
Aliyu Salisu Kolo kenan daga jam'iyyar APC jihar Kano, wanda da kalamansa za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa Allah subhanahu wata'ala ya sami hutun ƙarshen mako lafiya.